أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a yau shine maganin farin jini mai girman gaske. Idan ya kasance kana neman farin jinin jama'a, kana son farin jinin, kana neman farin jinin jama'a, kana so duk inda ka je mutane da maza da mata su kasance suna son ka, suna ƙaunar ka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Kuma ga mace wacce take neman aure, ta rasa saurayin wanda zai aure ta, insha Allah ki yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin. Insha Allah za ki samu farin jini daga wajen mazaje, kuma za ki yi aure ba tare da wani dadewa ba da yardan Allah. In dai ba matsalan jinnu ko wani iska ba ne. In dai baki da wani matsalan jinnu ko wani iska ko wani jifa da sauransu, insha Allah idan kika aikata wannan sirrin za ki dace da mijin aure mai albarka. Kuma haka ga namiji wanda yake neman aure, shi ma zai iya aikata wannan. Ko yan kasuwa ne kai, kana neman jama'a wajen harkar kasuwanci, idan ka yi wannan insha Allah za ka samu farin jinin jama'a da kowa da kowa zai so ya yi mu'amala da kai da yardan Allah. Amma ba tare da ya ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awa karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology za su diba sababbin ɗalibai a makarantar nasu mai albarka, wato Astro 1. Tsarin karatunsu ya kasance ana yin karatu daga Astro 1 zuwa Astro 6, wato daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shidda. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, tsakanin wannan lokutan da za su yi karatu, za ka fahimta, idan ka yi karatu tare da su, za ka fahimta menene ilimin falaki, kuma da abin da ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfanin wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awa wannan karatun tare da mu, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayar mu da kake kallon nan, ko ka tura mana sako a kan wannan WhatsApp number ɗan neman ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana neman goron daura aure, goro wanda aka samu wajen gurin daura aure guda bakwai, ko fari ko ja, kowanne, ko ka samu fari ka samu ja za ka iya haɗa su, kuma in farin ka samu ba laifi, kuma in jan ka samu ba laifi. Ya dai san wannan goron ka same shi ne wajen daura aure. Wajen daura aure za ka karɓa wannan goron nan, za ka samu guda bakwai kawai. Idan ka samu guda bakwai, sai ka je ka samu ganyen farin bi rana. Akwai wani ganyen da ake ce masa farin bi rana. Za ka samu wannan ganyen farin bi rana da wannan goro na daura aure. Idan ka shanya su sun bushe, sai ka dake su tare, ka dake su sosai. Idan ka dake su, sai ka tankaɗe, sai ka tankaɗe shi. Idan ka tankaɗe shi, garin ake buƙata. Wannan garin Sai ka haɗa nashi. A ranar Juma'a za ka fara yin wannan aikin. Sai a rubuta maka Suratu Yusufa, Suratu Yusufa kafa 7. Bayan in an yi rubuta maka wannan Suratu Yusufa kafa 7, sai a wanke shi da ruwa masu yawa. Ka wanke shi da ruwa masu yawa. Bayan haka sai ka fara wanka da shi ranar Juma'a. Ranar Juma'a sai a fara wanka da wannan ruwan. Sai ka raba wannan rubutun gida bakwai. Ka raba wannan rubutun gida bakwai. Sannan sai ka diba idan za ka yi wanka da shi, in ya rage kamar miniti 15 za ka yi wanka da shi, sai ka diba garin sai ka zuba shi a cikin wannan ruwan. Idan ka zuba shi a cikin wannan ruwan ya dan jiku, sannan sai ka je gurin da ba najasa, gurin da ba najasa ka yi wankan a ciki. Kuma inda ba za ka samu gurin da ba najasa ba, za ka iya samu wani baho babba sai ka shiga ciki sai ka yi wankan a ciki. Dama wankan magani ne, ba wai wankan da kamar ba kamar wankan sabulu ba ne. Wankan magani za ka yi, sai ka yi wanka a cikin baho ɗin nan, sai ka ɗau wannan ruwan sai ka je ka zuba shi ko a cikin bulo ko wani gurin da ba yin najasa a gurin. Haka za ka yi har tsohon kwana 7. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka aikata haka za ka samu farin jini sosai daga gurin mutane. Kuma ragowa wannan tsaki-tsakin da ya rage ɗin nan, bayan da ka tankaɗe akwai ragowar tsaki-tsakin da ya rage, sai ka samu turaren salamu alaikum sai ka zuba shi a ciki sai ka cakuɗa. Idan ka cakuɗa sai ka ringa yin turare da shi. Insha Allah za ka samu soyayya daga mutane. Kowa duk inda ka je za ga mutane suna son ka, suna maraba da kai. Kowa yana so ya yi mu'amala da kai. In dai mijin aure kike so, ki yi ƙoƙari ki haɗa wannan sirrin. Insha Allah za ki samu soyayya daga wajen mazaje, kuma za ki samu miji mai albarka da yardan Allah. Kuma in kai ma aure kike so, idan ka yi amfani da wannan sirrin za ka samu soyayya daga wajen mata, kuma za ka zaɓa wacce kike so daga cikinsu da yardan Allah. Ko kai ɗan kasuwa ne, za ka iya aikata wannan sirrin. Za ka samu jama'a daga ko'ina suna so su yi mu'amala da kai na harka kasuwanci da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayar mu da kuke kallon nan, ko a tura mana sako a kan wannan WhatsApp number na kasa. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya biya mana bukatunmu don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.